Taƙaddama ta ɓarke tsakanin tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike da kuma sabon gwamna Fubara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Taƙaddama ta ɓarke tsakanin tsohon gwamnan jihar Rivers wato Nyesom Wike da kuma sabon gwamna Fubara. Nyesom Wike dai yana yi wa sabon gwamna Fubara bita da ƙulle. Sakamakon haka ne ma ya sa majalisar jiha su tsige Fubara ɗin. Shi kuma Fubara tun a shekaran jiya ne dai aka fara takaddama tsakaninsa da shi Nyesom Wike ɗin tsohon gwamna, wato ko a ce uban gidansa, sakamakon wata al'amari da ya kunno kai tsakanin 'yan siyasar biyu. Nyesom Wike dai yana ganin a yanzu haka shi ne babba a jihar Rivers, sakamakon shi ne ubangidan Fubara ɗin sabon gwamnan Rivers na yanzu, kuma shi ne ministan Abuja babba a halin da ake ciki. Haka ne ma ta sa ya ga yana da fawa da zai iya juya kowaye da yake jihar Rivers. Shi kuma gwamnan jihar Rivers Fubara sabon da aka zaɓa na wannan shekara ya nuna sam ba zai juyu a hannun Wike ba. Haka ne ma Nyesom Wike ɗin ya ƙullace shi a zuciya har ma ya sa majalisar jiha ta jihar Rivers ɗin wato a kan su yi bita da ƙulli su tsige sabon gwamna na yanzu wato Fubara kenan. Shi kuma Fubara ya maza maza ya ankare da shirin su 'yan majalisun jiha ɗin akan ya ga take-takensu suna nema su tsige shi ba tare da ya aikata wani laifi ba ko kuma ya karya wata doka. Shi ne ma mashawartansa suka ba shawara akan duk wani wanda Nyesom Wike ya naɗa mai to ya gaggawa tsige shi. Nan take ko ya ɗau action na gaggawa har aka jiyo ma ya tsige wato chief of staff na gidan gwamnati da kuma an canza kakakin majalisa da kuma sauran wasu jigajigai a cikin tafiyar tasu. Nyesom Wike dai yana yi wa sabon gwamna Fubara bita da ƙulli ne sakamakon tafiyar tasu kamar ba za ta ɗore ba ko kuma kamar ba za a kai wani dogon zango ana jituwa ba. Fubara dai ya ce ko me zai faru sai dai ya faru. A hakan ne ma jiya aka turo wasu jami'an tsaro har cikin jihar Rivers ɗin wajen motoci 13 inda aka fara zuba wa inda Fubara zai fito ruwan zafi sakamakon kar ya je majalisa a samu a kar ya je su ƙaddamar da abin da za a yi a kansa. A shekaran jiya ne ko aka samu wasu 'yan daba ko a ce aka turo wasu 'yan daba suka farma ma wata jauren majalisa har ma sun yi ƙone-ƙone, aƙalla an jikata wasu, wasu kuma an raunata su. Hakan ne ma masana siyasar Najeriya suke ganin Nyesom Wike gaskiya ya ɗebo ruwan dafa kansa sakamakon da ba yanzu ba ce, da shi ne lamba ɗaya a jihar Rivers, to amma yanzu wadda ya samu a shi kansa yaron nashi da ya naɗa shi yanzu yana nema ma ya fi ƙarfin Nyesom Wike ɗin. Fubara dai ya ce ko da za a kashe shi, shi ba zai ja da baya ba sakamakon ci gaban jihar Rivers yake so. Ba wani mahaluki da zai zo ya masa barazana ko ya masa wani bita da ƙulli, daidai yake da shi. Fubara dai an yi masa duk abin da za a yi amma bai girgiza ba ko kaɗan. Sakamakon haka ne ma Nyesom Wike ɗin ya ga dai alamun Fubara sabon gwamnan jihar Rivers ɗin ba zai juyu ba, shi ne ma shi Nyesom Wike ɗin ya ɗan ja da baya. Ana ganin dai Nyesom Wike yana yi wa Fubara ne wato karan tsaye, yana shiga al'amari wannan bai shafe shi ba, shi kuma akan cewa dole sai ya yi abin da yake so. Shi kuma Fubara ya ce sam ba zai yiwu ba, in dai abu ba na doka ba ne ko kuma abu ya saɓa ƙa'ida to tabbas Nyesom Wike sai dai ya yi haƙuri don ba zai juyu a hannunsa yanzu ba sakamakon shi ne lamba ɗaya a jiha. Zai iyayensa ya ga jihar Rivers ta ci gaba, duk da ana bin jihar Rivers bashi aƙalla biliyoyin kuɗaɗe sakamakon tafiyar Nyesom Wike ne ya ciyo wannan bashika har ya gudanar da wasu ayyuka na tituna da gadojin sama da yake ta yi a lokacin da yana mulki. Nyesom Wike dai yanzu shine ministan Abuja da Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya naɗa, kuma yana ganin wannan takarda ko in ce wannan fawa za ta sa ya juya Fubara. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a Mahaƙa TV.
Yadda da zarar mun ɗora sabon aikinmu za ku na gani. Mun gode, mun gode.